Jami'an hukumar 'yan sanda ta farin kaya, wacce aka fi sani da DSS, sun yi wa Babban Bankin Najeriya diran mikiya a yau da yamma. A yammacin yau Litinin ne jami'an na DSS suka yi wa Babban Bankin Najeriya CBN diran mikiya. Rahotannin da muka samu a baya-bayan nan ya tabbatar mana da cewa jami'an na DSS sun je su da motoci, aƙalla motoci guda 20, wanda suka yi wa babban bankin ƙawanya ta kowane kusurwa na bankin. Sun kuma shiga har cikin farfajiyan bankin da niyyar kama waɗansu daga cikin ma'aikatan babban bankin. Idan ba ku manta ba, tun a watan baya da ya wuce na cikin shekarar da ta gabata, shekarar 2022, kawo zuwa wannan wata da muke ciki na January 2023, ake ta faɗi tashi akan wani fayil da Honorable Gudaji Kazaure ya bankaɗo a wani bincike da ya yi. Sakamakon fayil-fayil da binciken da Honorable Gudaji Kazaure ya ce shugaban ƙasa ne ya sa su, kuma an hana shi ganawa da shugaban ƙasan, wanda yake zargin shi babban gwamnan Babban Bankin Najeriya ne ya shirya wannan kitimurmura. A daidai wannan lokacin ne dai babban kotun Najeriya ta fitar da sanarwar cewa kar wanda ya kuskura DSS ko jami'an 'yan sanda su kama Honorable Gudaji Kazaure. Honorable ɗin ya ta zargi kan cewa an yi shiru an bar shi shi kaɗai, sai shi kaɗai yake ta gwagwarmaya, sannan kuma ana barazana da rayuwarsa.
Tunda akwai raɗe-raɗin kai akwai wanda ka kawo, waɗanda ka kawo, in ba kai ka kawo Adekoya ba, wa ka kawo kai?
Adekoya shi nake gaya maka, lokacin da na zo London. Wani ya haɗa ni da shi Adekoya. Daga baya ban fahimci Adekoya ba sai recent this year. Adekoya ya fito ya buɗe min cewar ba fa yana nema na ba ne ko da ka ya tuturo min wannan takardun, ya ce min an riga an naɗa shi, ya fara aiki, aka tura shi, ya ji tsoro ya gudu. Saboda haka idan ma'aikatansa da suka kafa har yanzu suna bincike, suna bin diddigi wannan kuɗaɗe da ake tarawa, idan zai samu a yi president bayani, kuɗin nan sun isa a daina cin bashi, sun isa a biya bashi, sun isa a abubuwa. Ni kuma na ce mai na mai alkawari zan je wa president bayani, in president ya ce a kawo shi, za a kawo shi. Da na je ne wa president bayani, president ya ce a kawo shi. Ya shigo ƙasar nan.
Ka je ka ga Buhari ido da ido, ka masa bayani?
Kullum sai na je na gan shi, in banda an yi blocking ɗina. Ganin ka a guri na ya fi wuya da ganin sa. Sai mu kai ƙarfe 12 dare daga ni sai Allah sai shi.
Na'am, wato ka gan shi ido da ido, kun yi ka masa bayanin nan.
Sai mu kai 12 dare. Na je na zauna daga ni sai Allah sai shi, muka yi mai bayani.
Amma
Ya ce to wannan abu ne mai kyau, a kawo mutumin nan.
Bari ya je gaba. Na'am.
Kana ji? Wannan takardun da na nuna maka da komai na kaiwa president domin in tabbatar, president ya ce min wannan signature sa ce kuma shi ya bayar. Saboda haka lalle wannan mutum a kawo shi ya zo. So bayan mutumin nan ya zo ta sirri, na shigo da shi as my driver, har na je da shi Villa, na gaya wa mai girma shugaban kasa muna tare.
Wato a matsayin direban ka.
Yawwa, daga baya sai president ya ce to ba sai na shigo da shi ba, kawai in karɓo takardun zo in mai bayani. Ya ban duk takardunsa na mai bayani da duka agreement da ya yi da NIPOST da tun farko, da research da ya yi, da copyright da ya yi akan 50 naira stamp duty, dan kada ma wani ya kwafan mai ko makamancin haka, da duk endorsement da Attorney General Malami ya yi a office ɗin shi, aka endorsement ɗin shi da komai, ya bani na nuna mai. Da kuma ya ce mai eh, shi ya yi appointing ɗinsa, me yasa baya aikin? Na ce to kaji kaji. Sai ce to yanzu me ya kamata a yi a binciki wannan abu? Sai ya ce da ni to mu je a yi kwamiti. Ya bani dama in kawo amintattun mutane da na yadda da su, in zo a yi kwamiti, rubuto masa memo in kawo mai.
Shi shugaban ƙasa kenan?
Shi mai girma shugaban ƙasa.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce da ni in rubuto masa memo. Ni kuma saboda na san halin rayuwa, sai na ki amfani da letterhead ɗina na House of Rep, domin in na amfani da House ya zama House issue. Sai na ɗau plain paper, sai na rubuta mai memo, ka ganta.
Na'am.
Ka ganta?
Eh, ƙwarai, ga ta, mun ga heading abin nan. Na'am.
Ka ji me aka ce a ciki?
Karanto mana, honorable, da yake abin nan.
Ko za ka
Yau sai Presidential Committee to reconcile and recover all stamp duties revenue from banks and other financial institutions into a single stamp duty central account from 2013 to date for Mr. President monitoring and control.
Da na rubuto president, na rubuto, sai aka yi terms and reference na wannan kwamiti. Farko dai na rubuta mai membobi guda bakwai, ka gamsu.
Eh, karanto mana sunansu.
Sai na ɗauko shi wannan Adekoya mai School of Banking Honors, tunda shi ya zo da wannan magana, shi yake da experience akan abun. Sai na ba president shawara, sai to a sa shi a chairman. Tunda ni ba da experience, shi yake da shi. Sai president ce, to ka zama sakatare. Da ni ya ce in zama chairman, na ce za a yi ta surutu, ina dan majalisa. Sai ce, to ka zama sakatare. Sai na zama sakatare. Sai aka ɗauko Chief Justice of the Federation, sai na sa shi a matsayin judicial advisor. Idan akwai wani advisor, saboda akwai jihohi suna da kesa-kesai na stamp duty a kotuna.
Lokacin Justice Ibrahim Tanko ne kenan?
A'a, shi wannan.
Na'am, na yanzu, na'am.
An naɗa shi lokacin ba a yi confirming ɗin shi ba. Sai aka saka shi, ana bai fi kwanaki a yi confirming ɗin shi ba, sai aka saka shi. Da aka saka shi, sai na saka ita Minister of Finance, tunda harkar kuɗi ce, sai na sa ta.
Na'am, ita ma memba ce.
Eh, ita mai member ce. Sai na ɗauko kuma DG SS, sai na saka shi a member. Sai na sako akwai wani deputy director general na NIA, ya yi ritaya, shi ya kamata ya zama NIA boss saboda ba ya da kowa, Emmanuel Okapo, mutum ne mai aƙida, mai experience, very intellectual. An sai na ɗauko shi na sa shi shi ma member.
Eh, wato National Intelligence Agency ko NIA.
Yawwa, deputy director general, sai na ɗauko shi na sa shi. Sai na ɗauko CP Muhammad Wakili Singam. Sai shi ma na sa shi member. Da na kai wa president ya karanta, yana ganin director SS ya ce, to alhamdulillah, kaga wannan da ƙasa, duk wanda na ba appointment a Najeriya, ba wanda ne da shi sai shi. Ba wanda na amincewa irinsa. So ka je ka samai, kada a yi aiki da kowa, ku yi aiki da kai da shi.
Lokacin Bichi ne?
A yanzu eh, ya ce da ma'aikatarsa, ai shine yana daga cikin memba ɗin. Ya ce na gamsu da ban yadda da shi kaɗai na yadda da shi, Magaji Yusuf Bichi, na amince mai, ka je ka samu ku yi aiki tare.
Naji.
Kuma ya baka office a wurin su, kai preparing duk abin da kuke buƙata na aiki, minista ta baku. Tunda tana cikin ku. Saboda haka ya karanta terms and reference. Terms and reference din shine investigating all stamp duty recover from bank.
Ya ɗan ƙara makalewa, editor.
Za mu so mu ji in Kazaure ya dawo, me yasa wannan yaƙin shi kaɗai ke EFCC duk, to EFCC me?
Sauran members ɗin.